Turƙashi biyo bayan rashin samun dacen aure da fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango ya yi, inda har aka samu wani tsagen wasu al'umma musamman a shafin sada zumunta suke ganin cewar a tunda jarumin ya ɗaura aure na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar har zuwa shida, to kawai laifinsa ne, auren ɗanɗano yake yi a yadda suke faɗa. Inda jarumin masana'antar ta Kannywood ya shiga tsananin damuwa, ya jima kuma cikin damuwar, inda a kwanan nan ya fito da ta cikinsa ya saki wani faifan bidiyo wanda yake cewa fa ya ƙuna, domin kuwa abokanan sana'ar tasa mawaƙa da kuma jaruman masana'antar ta Kannywood sun san kowane ne shi a fannin kyautatawa da kuma iya zamantakewa da al'umma, amma ba su fito sun kare shi ba. Inda jarumin yake cewa ya kamata a ce abokanan sana'ar tashi su za su ba shi kariya domin su bayyana wa duniya cewa ko shi wane ne. To a yanzu dai in taƙaice muku zance ta faru ta ƙare, domin kuwa an samu wata zankaɗaɗɗiyar yarinya kyakkyawa 'yar asalin ƙasar Nijar mai suna Rukayya Abdulrahman, inda ta budo ta bayyana cewa ita fa za ta zame matar ga Adam A. Zango, kuma mata ta zaman aure na har abada, domin ita ta fahimce shi a bayanansa da ya fito ya yi a kwana-kwanan nan cewar ba fa laifin shi ba ne rabuwa da yake da waɗancan matan, kawai da can matar aure ne kawai bai ba. Ta lashe takofin cewar idan dai har jarumin ya yarda zai aure ta, to za ta yi zaman aure da shi na har abada. Wani matashiya mai suna Rukayya Abdulrahman da ta yi kira ga jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango cewa idan har ya yarda zai aure ta, to za ta zame masa matar aure ta har abada. Ta bayyana hakan ne a wata hira da ta yi da gidan jaridar Dokin Ƙarfe TV. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment. Idan kuma kasance daga cikin waɗanda suka danna mana subscribing da danna mana alamar ƙararrawa a wannan tashar tamu mai albarka ta cikin Afirka, muna roƙon ku da ku danna mana liking ku kuma yi mana comment.